دوام بقائه، وأنار بمعرفته قلوب أوليائه، وطيب أسرار القاصدين بطيب ثنائه، وأسبغ على خلقه جزيل عطائه، وأمن الخائفين بفتح باب رجائه. العليم الذي لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في أرضه ولا سمائه، القدير الذي لا شريك له في تدبيره وإنشائه. أشهد أن لا إله إلا هو، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya yi muna baiwa da albarka ta kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ci gaba da karatu a cikin littafin Kitabu Tauhid alladhi huwa haqqullahi ala al-abid, littafi na Muhammad ibn Abdul Wahhab At-Tamimi An-Najdi rahimahullahu ta'ala, a cikin Masjidul Imamin Nawawi rahimahullahu jalla fi'ula, wanda insha Allahu ta'ala a wannan karatun za mu ci gaba ne kai tsaye daga inda muka dakata a satin da ya wuce, wanda a satin da ya gabata mun karkare babi na takwas daga cikin babubukan wannan littafin, a wasu littafai babi na tara, babi da yake bayani game da hukuncin yanka ga wani Allah, wanda babin da za mu fara a yau babi ne da yake da alaƙa da babin da ya gabata, wanda malam ya mushi take da babu la yuzbahu lillah fi bimakanin yuzbahu fihi li ghairillah, babi da yake bayani game da hukuncin yin yanka ga Allah a wani wuri da ya kasance an yi yanka ga wani Allah a cikin shi. Ba a yanka ga Allah yankan da ya kasance ibada ce wadda ake yin ta don kusantar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kamar yanka na ranar sallah, ko yanka na zanen suna, ko yanka da za a yi don a ci, ko yanka na hadiya. Duk wani yanka da ya kasance ana yin shi ne na ibada don kusantar Allah, so ba a yin shi a wani wuri da ya kasance ana yin yanka ga wani Allah a cikin shi, ko kuma an taɓa yin yanka ga wani Allah a cikin shi, ko kuma a wuri da ya kasance ana bautar wani Allah a wannan wurin, ko an taɓa bautar Allah a wannan wurin. Duka ba a yi a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan babin shine abin da zai muna bayani, yana da alaƙa da babin da ya gabace shi, kamar yadda a Sheikh Salih Al-Fawzan Al-Fawzan, Mufti al-Am lil Mamlakati al-Arabiyya as-Saudiyya hafizahullahu ta'ala, yake ambatawa a cikin I'anatul Mustafid bi sharh Kitab at-Tauhid, a mujallar na farko, shafi na 230, yake cewa hadha bab lahu alaqa bil bab alladhi qablahu, babin nan yana da alaƙa da babin da ke gabanin shi, kamar yadda Sheikh Al-Hassan yake ambatawa, jikan Muhammad ibn Abdul Wahhab, a cikin Fathul Majid, sharhi na Kitabut Tauhid, Allah ya ji kansa ya musu rahama.
Malam ya ce wa ƙaulillahi ta'ala, kuma da faɗin Allah Maɗaukaki, la taqum fihi abada, kada ka tsayu a cikin shi har abada. La taqum fihi abada, kada ka tsayu a cikin shi har abada, kada ka yi ibada a cikin shi har abada. Me Allah Maɗaukakin sarki yake hana Annabi Muhammad aikatawa a cikin wannan ayar, wadda wannan ayar ta zo ga siga ta la, wato annahiya, kada ka yadda har abada ka tsayu ka yi ibada a cikin wannan wurin, wanda malaman tafsiri sun ambata cewa shine Masjidud Dirar, wanda wannan Masjidud Dirar masallaci ne da ke tsakanin Makka da Madina, bisa ga bayanin malaman tafsiri da kuma malaman tarihi, wanda cewa a lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai wani bawan Allah da ake kiran shi Abu Amir Al-Fasiq, wanda wani mutum ne da ya kasance a garin Madina. Ya kasance a garin Madina a lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake a garin Makka, yana yada addinin Allah Maɗaukakin sarki. So a cikin wannan halin, falamma hajara Nabi sallallahu alaihi wasallam min Makkata ila Madina, yayin da Annabi ya yi hijira zuwa garin Makka da Madina, shi wannan Abu Amir ya kasance mutum ne da yake ya karanci dukkanin littafai wato da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar ga annabawa gabanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qara'a kutubal jahiliya kullaha, ya karanta dukkanin littafai na lokacin jahiliya, shine qabla islam, gabanin addinin musulunci gabaki ɗayansu. Fasara ya ta'abbad fil Madina, sai dinga bautar Allah a cikin garin Madina. So ya ɗauki wannan yana ta bautar Allah a cikin garin Madina a wannan halin, hatta sara rahiba, har sai da ya zamto mai ƙoƙarin bautar Allah, yana bauta sosai a garin Madina. Mutane kasance suna mutunta shi, mutane na ganin mutuncin shi sosai saboda wannan kimar da yake da ta bauta a cikin garin Madina. Falamma sami'a anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yuridu an yuhajira min Makka ila al-Madina, yayin da ya ji cewa Annabi ya nufi yayi hijira daga garin Makka zuwa Madina, bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo garin Madina, fa hasadahu wa kafara bihi, sai dinga hasadar manzon Allah kuma ya kafirce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda ana shi gani yana ganin cewa yanzu idan manzon Allah ya zo garin Madina, tauraruwar shi za ta dusa shi. Hasada, babu ko shakka, ciwo ne mai aibi, mai halakarwa a cikin rayuwa, wanda koya mutum yake, ciwo ne da ya kasance an jarabci al'ummomi da ke gabaninmu ya halakar da su. Ciwo ne da ya kasance yana da wahalar magani, wanda Muhammad Hassan Hafi maradul hasad, ciwo na hasada, domin ba ƙaramin ciwo ba ne ka zamto kana hasadar bayan Allah. Wannan zai iya jan ka ka faɗa cikin laifuka masu ɗimbin yawa a cikin rayuwarka, wanda shine babban cuta, babban zunubin da aka saba wa Allah Maɗaukakin sarki da shi a cikin doron samaniya. Haka ma shine laifi na biyu, cuta ta biyu da ya kasance an saba ma Allah da ita a cikin doron ƙasa. Saboda a samaniya, a cikin gidan aljanna, Iblis ya yi hasadar Annabi Adam da Hawwa, sai da ya ga ya yi ƙoƙarin da ya tuɓe su cikin wannan ni'imar da Allah ya musta gidan aljanna da kuma dawwama a cikin gidan aljanna a dalilin hasada. Allah yake tambaye shi, me yasa ka ƙi sujuda ga abin da na halasta, na halicce shi da hannayena? Ya ce, ni ba zan yi sujuda gare shi ba.
Saboda ana khairun minhu, na fi shi alkhairi. Khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. Saboda ni ka halicce ni daga wuta, shi ko ka halicce shi daga laka ko daga ƙasa. Shi a nashi zato cewa shi ya fi Annabi Adam. Daga haka Allah Maɗaukakin Sarki ya tsine mishi da albarka, ya ce ka fita ka bar gidan aljanna. Sai suka sauko ga baki ɗayansu zuwa doron ƙasa. Kaga a samaniya, a gidan aljanna, rashin lafiya ta farko ko ciwo na farko ko zunubi na farko da aka fara saba ma Allah da shi shine hasada. Sa'an nan a doron duniya, idan ka karanci ƙissa ta Ƙabil da kuma Habil, ɗiya guda biyu ga Annabi Adam, ɗayansu ya yi hasada ga ɗayan. Fasawwalat lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha minan nadimin. Rayuwa ta saƙa mai ya kashe ɗan uwan shi, sai ya kashe shi, kuma ya waye gari daga cikin masu dana sani a cikin rayuwa. ‘Yan uwa musulmi, hasada wallahi babban ciwo ne, sa'annan babban laifi ne a cikin addinin Musulunci, wanda duk wani bala'i da ke faruwa a cikin doron ƙasa a yau yana da alaƙa da hasada. Sannan duk wanda ya kasance ya sanya ma rayuwar shi hasadar ƴan uwan shi musulmi, ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba a cikin rayuwa ta. Sannan a gobe kiyama, babban laifi da zai tarasuwa shine Allah Maɗaukakin Sarki zai yi hukunci ga duk wanda ya hasadanta, saboda wannan hasadar da ke cikin zuciya ita za ta ja ya dinga zagin wanda yake hasada, ita za ta ja ya yi ƙazafi ga wanda yake hasada, ita za ta ja ya dinga duka wanda yake hasada, ita za ta ja ya salwantar da rayuwar wanda yake hasada, ita za ta ja ya dinga gulma, annamimanci, tsegumi na wannan da yake hasada, ita za ta ja ya je ya kai shi wurin bokaye, ta je ta kai ta wurin bokaye, duka a dalilin hasada. Saboda mi? Rashin yadda da abin da Allah ya mawani a cikin rayuwa. Dole sai mun roki Allah Maɗaukakin Sarki mun yi hattara game da cutar hasada a cikin rayuwarmu. Wanda yake hasadar ka babu abin da ba zai iya yi ba don ya ga cewa ya tumɓuke ka daga wannan ni'imar da Allah ya maka. Shi yasa wani malami yake cewa: aya hasidan li ala ni'mati, atadri ala man asata al-adab, asa'ta ala Allah fi hukmihi, li'annaka lan tarda lima wahab, fa akhzaka rabbi bi an zadani wa sadda alayka wujuha talab. Ya kai wanda yake hasada ta akan ni'imar da Allah ya mini, kana ko da sanin gawa kake muna ladabi a cikin rayuwa? Kana muna ladabi ne ga Allah, saboda ka ki yadda da abin da Allah min baiwa cikin rayuwa. Duk abin da na samu daga wurin Allah ne shi. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Ba wata ni'ima da za ku samu a cikin rayuwa sai face ya kasance asalinta daga wurin Allah ne. So duk wanda ya kasance yanzu yana hasadar ka, da wa yake faɗa? Da Allah. Sai ce fa akhzaka rabbi bi an zadani, sai Ubangiji na ya kunyatar da kai, ya bakanta maka saboda ƙara min da yake yi. Idan kana hasada da mutum, Allah zai ta bashi sa'a, nasara a cikin rayuwa, sai ka ga ya kai matsayin da kai ɗin ba ma shi kake bakin ciki da shi ba, to Allah sai ya ɗauka shi, ya ɗaukaka shi fiye da wannan matsayin da kake mashi hasada a cikin rayuwa. Wa sadda alayka wujuhat talab, kai ko sai Allah ya toshe maka hanyoyin samu a cikin rayuwarka. So Bahaushe yana cewa hasada a cikin malamai take. La, hasada tana zama a wurin malaman da ya kasance ba su san Allah ba ne, sa'annan suna neman ilimin ne ko yaɗa shi ba don samun yardar Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba. Saboda idan aka ce malamai ne ga baki ɗayansu, dukkaninsu fatan suke addinin Allah ya yaɗu a cikin bayin Allah, fatan suke bayin Allah su fita min zulumati shirk wal kufr wal dalal wal biɗa ila zulumati, ila nur tauhid wal kitab was sunna. Sun suke bayi su fita daga duhu na shirka, kafirci, biɗa, jahilci, sabon Allah, zuwa ga haske na tauhidi da bauta ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ko da shi wannan malamin bai samu isar da karatu ba, yana iya nema a wurin ɗan uwan shi malami ya isar da wannan karatun ga waɗanda suka san Allah fa a wurin su gabaki ɗaya. Shi yasa malamai ke ambatawa game da cewa tabbas ɗin hasada ta fi zama Ta yi cincirundu a cikin malamai masu addini waɗanda ya kasance ba Allah ne manufarsu ba a wurin neman ilimin da kuma yaɗa shi baki ɗaya. Sai yasa idan wannan malamin Allah ya ba shi karɓuwa a cikin zukatan bayi, sai shi kuma wannan malami dinga hasada ce a cikin rayuwa, ko ka tarar da wannan ɗan siyasar ya dinga hasadar wannan malamin saboda abin da yake yaɗawa na addini da kuma fayyace gaskiya ga bayin Allah, ko ka tarar da wannan ɗan kasuwar ko wannan mai halin abin duniya shafaffe da mai, sai dinga hasadar shi wannan mai addini saboda abin da Allah ya bashi, saboda babu wata ni'ima da ta kai ni'ima ta addini, sannan babu wata ni'ima a duniya da take iya kishiyanta ko kusantar ni'ima ta addinin musulunci, babu ta wallahi. Saboda da'iman al'ilmu ya'lu wa la yu'la alaihi, ilimi ko da yaushe sama yake yi, babu abin da ke zama kan ilimi, babu gabaki ɗaya. Ni'ima ce mafi girma a cikin rayuwa. Yahudawa da Nasara da kafirai suna hasadar al'ummar musulmi saboda abin da Allah ya ba su na Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad tsawon tarihi har yanzu. Shi yasa Allah yake ta zaburar da mu wurare da yawa game da aibinsu, za mu zo insha Allah ta'ala. So wannan Abu Amir al-Fasiq yayi hasada ga Annabi Muhammad, ya kafirce ma manzon Allah, ya kafirce ma gaskiyar da manzon Allah ya zo da ita. So ga wannan halin sai je tsaya yayi kaidin shi da munafuncin shi da kutun gwila tai, tunda Annabi zai zo garin Madina yanzu, bari su je su gina wani wuri wanda za su dinga bauta a cikin shi, wanda wannan wurin manufar shi da aka gina shi ba don a bauta ma Allah ba ne shi, manufa ce da ya kasance mummuna a cikin gina wannan wurin. Fakhada'u hadhihi al-khadi'a, sai suka yi wannan makircin nasu a cikin zukata, sai suka aika wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa idan ya zo to yayi bautar Allah a wannan wurin. Duk da yake Annabi Muhammad ya ɗauki hanya zuwa yaƙin Tabuka, ya ce fa inna sanadhhab ila ghazwat Tabuka, mu za mu je zuwa yaƙin Tabuka, fa in raja'ana, idan muka dawo za mu zo mu yi bauta a cikin shi, a cikin wannan masallacin. Fa anzalallahu ilaihi, sai Allah ya saukar ga Annabi Muhammad cewa la taqum fihi abada, kakka yadda ka tsayu ka yi bauta a cikin wannan masallacin har abada. La masjidun ussisa ala taqwa dhalika khairun, masallacin da aka gina shi akan tsoron Allah shine Masjid Quba, masallacin Quba, wannan shi yafi alkhairi. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, cikin shi akwai wasu mazaje, su sahabban Annabi Muhammad kenan, manufar su, fatan su shine su samu tsarki dare da rana a cikin addinin su, a cikin zukatansu. To sai Allah ya haramta ma Annabi Muhammad bauta a wannan wurin, wanda ya kasance wuri ne da suka gina shi, manufarsu shine a zo a dinga sabon Allah a ciki, a zo a dinga shawara ta yadda za a yi kaidi ga musulunci da musulmai, a zo don a dinga yada zango a cikin shi, a zo a dinga yin sabon Allah. Wannan shine manufarsu. So ga nan malamai suke cewa shi yasa a nan za mu kula, Allah Maɗaukakin sarki yana duba da abin da ke cikin zukata ne, sannan yana duba da mawara al-maqasid lal mazahir, yana duba da manufa ce, me yake bayan manufar yin abu kaza, ba bayyanan shi ba. Saboda ai wannan masallaci ne a can wannan lokacin nasu wanda ke tsakanin Makka da Madina, shine Masjidud Dirar. So ai wurin bauta ne, amma kuma Allah ya haramta ma Annabi Muhammad ibada a cikin shi. Me yasa? Ba dan zahirin abin da ke kan wannan masallacin ba ko cikin shi, sai dai bayan manufar da ke ciki, saboda manufar ba ta Allah ba ce, manufar ba ta ci gaban addinin musulunci ba ce, manufa ce mummuna dan yakar addinin musulunci. To sai Allah ya ja hankalin Annabi Muhammad ya ce sam sam kakka yadda ka yi bautar Allah a cikin shi. So ga nan ne aka samu wato gina masallacin Quba, shine masallaci na farko da aka gina a cikin doron musulunci a tarihi na sunnar Annabi Muhammad, bayan masallacin Makka, wato na Ka'aba kenan.
Sai masallacin Quba bayan Annabi Muhammad ya yi hijira daga garin Makka zuwa garin Madina. Sai Annabi Muhammad ya sanya ma wannan Abu Amir ɗin suna, ya ce mashi Abu Amir al-Fasiq, ya mai da shi matsayin fasiki, saboda wannan babu sunan da ya fi cancanta tai kamar sunan fasiki, saboda ya kyamaci addinin Allah, ya kyamaci Annabi Muhammad, ya kafirce ma abin da Allah ya saukar ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ganan sai ya kasance tunda Allah ya haramta wa Annabi Muhammad tsayuwa da yin ibada a cikin wannan masallacin har abada, sai ya zamto malamai suke amfani da wannan ayar cewa duk wani wuri da ya kasance akwai shirka a cikin shi ko akwai wata manufa ta yaƙa addinin Musulunci, haramun ne a bauta ma Allah a cikin shi, haramun ne a yanka wanda ake fatar samun kusancin Allah gare shi a wannan wurin, wanda shine kan babinmu. Wannan laɗin ta yi nuni akan wannan, kamar yadda a sadar na wannan babin cewa la yuzbahu lillahi bi makan, ba a yin yanka ga Allah a wani wuri ko a kowane wuri, saboda a makan nan ya zo ga siga ta nakira, wanda an nakira ta fi siyaqil nafi ta'um, ƙa'ida usuliyya. A duk lokacin da aka samu definite article ta zo ga sashen Larabci an nakira, to tana game komai da komai ne gabaki ɗaya. Mana duk wani wuri da ya zamto yuzbah fihi li ghairillah, ana yanka ga wani Allah a cikin shi, ko an taɓa yin yanka ga wani Allah a cikin shi, so haramun ne a yanka ga Allah a cikin wannan wurin. Allah ka sa mun fahimta. Wanda wannan la nafiya din mudari'i, wato present continuous tense, ya zo a bayanta, tana mushi sukun ne, tana sakkana shi ne, sai ta ɗaure harafin shi na ƙarshe, kamar nan la taqum, wanda wannan la ga ittifaqin dukkanin malaman lugha la ce wannan nahiya ta hani, kakka yadda, Allah ya haramta ga baki ɗaya. Wanda mun san idan aka samu hani ya zo daga wurin Allah, to haramci yake nuni akan shi, ko wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka fahimtar da mu. Malam ya ce an Thabit ibn Dhahak radiyallahu anhu qal, daga Thabit ɗan Dhahak, Allah maɗaukaki ya ƙara masa yadda, qal, ya ce nazara rajulun an yanhara ibila bibuwana فسأل النبي صلى الله عليه وسلم فقال. Yace nazara rajulun, wani mutum yayi alwashi, wani mutum yayi bakance, yayi alwashin cewa an yanhara ibilan bibuwana, idan Allah ya biya mishi buƙatar shi kaza, to zai soke raƙumi a Buwana. Wanda wannan Buwana wani wuri ne da ke tsakanin Makka da Madina, bisa ga bayanin malaman sunnar Annabi Muhammad da suka sharha ga wannan hadisin. Fasa'alan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai ya tambayi Annabi Muhammad game da hukuncin wannan. Faqal, sai ya ce kana fiha wathanin min awthanil jahiliya, hal kana fiha wathanun min awthanil jahiliyyati yu'bad? Shin ko a wannan wurin Buwana akwai wani gunki daga cikin bunkunan jahiliya da ake bauta? Annabi ya tambaye shi. Qalu, suka ce la, a'a, babu. Faqal, sai ya ce fa hal kana fiha idun min a'yadihim? Shin ko a cikin wannan wurin akwai wani idi daga cikin idukan kafirai da ya kasance suna yi? Qalu, suka ce la, a'a. Faqala Rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aufi bi nadhrik, to ka cika alwashinka, ka cika bakancinka. Fa innahu la wafa'a li nadhrin fi ma'asiyatillah, domin yadda al'amari yake, babu cika wani alwashi da ya kasance an yi shi a cikin sabon Allah. Wala fi ma la yamliku Ibnu Adam, kuma sannan babu alwashi a cikin abun da ɗan adam bai mallaka ba ko baya mallaka. Rawahu Abu Dawud wa isnaduhu ala shartihima. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin, isnadin shi na akan sharɗin su. Sahihul Jami'i, hadisi na 2551, wanda wannan shine kadai hadisin da malam ya kawo a cikin wannan babin. Wanda matsala ta farko da muke ɗauka ko fa'ida ta farko a cikin wannan, ka duba faɗin Annabi Muhammad da ya tambaye shi game da cewa shin akwai wani gunki daga cikin bunkunan jahiliya da ake bauta? Aka ce mishi babu.
Ya sake tambaya, shin ko akwai wani idi daga cikin idukan kafirai da ya kasance yana ɗaukar wuri ana yin shi a wannan wurin? Aka ce mishi a'a. To sai ce ka je ka cika alwashinka, domin ba a cika wani alwashi, wani bakance da aka yi a cikin sabon Allah ko kuma cikin abin da ɗan adam baya mallaka. Nan zai ɗauke mu zuwa fihi masail. Cikin wannan babin ko wannan hadisin da waɗannan ayoyin akwai matsalola. Al'ula, matsala ta farko, in ji malam, tafsiru qawlihi la taqum fihi abada, tafsirin faɗin shi cewa kada ka tsayo a cikin shi har abada. Athaniya, mas'ala ta biyu, annal ma'asiya qad tu'athiru fil ard wa kadhalika ta'a, cewa sabon Allah yana iya tasiri a cikin doron ƙasa kamar yadda ɗa'ar Allah ma tana tasiri a cikin doron ƙasa. Wanda malaman sunna sun rubuta littattafai masu ɗimbin yawa na wancan lokacin da wannan zamanin game da haɗarin sabon Allah a cikin doron ƙasa. Allah ya ja kunnen mu, ya lura da mu a cikin Alƙur'ani wurare da yawa game da wato aibin sabon Allah a cikin doron ƙasa. A duk inda ya zamto bayi za su yi fito na fito da Allah game da abin da ya haramta, to su ko ba su kira ma kansu kwanciyar hankali ba cikin rayuwa. A duk lokacin da bayi za su dinga aikata abin da Allah baya so, ba za su taɓa samun nutsuwa ba a cikin rayuwarsu, a cikin ƙasarsu, a cikin zukatansu, a cikin gidajensu. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad da yake cewa da iuni ma taraktukum, ku banni da abin da na baku, ma'ana ku tsaya a inda na tsayar da ku. Fa inna ma ahlaka man kana qablakum bi su'alihim, wata riwaya bi kathrati su'alihim. Abinda kawai ya halakar da waɗanda ke gabaninku saboda yawan tambayoyinsu, waqtilafuhum ala anbiya'ihim, da kuma saba wasu ga annabawansu. Don haka fa idza amartukum bi amrin, idan har na umurce ku da wani al'amari, wani umarni, fa'atu minhu mastata'tum, to ku zo mashi gwargwadon iyawarku. Fa idza nahaitukum an shay'in, kuma idan na hana ku game da aikata wani abu, fajtanibuhu, to ku nisance shi. Kaga cikin wannan hadisin Annabi tun ya dunkule wato wasu hanyoyi na samun nutsuwa da arziki da kwanciyar hankali gare mu a cikin duniya da kuma lahira a cikin wannan hadisin, shine ittabi'u wala tabtadi'u, ku bi kawai, kada ku yadda ku kago wani abu cikin addinin Allah. Shi addinin Allah biya ake yi, da duk Allah ya ce ku yi kaza, ku yi kawai, da duk ya ce ku nisanci kaza, ku nisanta a cikin rayuwa. Wannan shine hanyar samun sa'ada a cikin rayuwa. Saboda yau kowa na neman samun farin ciki, kowa na neman samun kwanciyar hankali, kowa na neman samun nutsuwa a cikin rayuwa, amma mafi yawan mutane sun saba wa hanyar da ake samun wannan a cikin rayuwa, domin ba a samun kwanciyar hankali ko nutsuwa ko arziki idan aka bar Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake ambatawa a cikin Majmu'ul Fatawa, haka ma Ibn Qayyim al-Jawziyya yake ambatawa a cikin Al-Wabil Sayyib wa Rafi'il Kalim Tayyib, haka ma Muhammad bin Sa'id bin Raslan hafizahullahu ta'ala yake ambatawa a cikin La Ilaha Illallah, cewa duk lokacin da bawa ya bar hanyar Allah, to ba zai taɓa samun nutsuwa ba a cikin rayuwarsa. So ashe al-ma'asi wa dhunub, sabon Allah da zunubai, su ne abin da ke tasiri game da gurɓatar ƙasa ga baki ɗayanta. So tare da yawa, a duk lokacin da ka ji Allah ya ce a yi abu kaza, ka fara duba kanka a cikin shi gabanin ka dubi waninka. Wanda wannan shine kai mu ga waccan matsala da take da alaka ga hasada, wadda shi wannan Abu Amir bin al-Fasiq ya hasadance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe fa asbaha min al-khasirina, sai ya waye gari daga cikin masu hasara, saboda ya rasa imani, ya rasa addini a cikin rayuwarsa. Wanda za mu ɗauki wannan faɗin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa a ranar alkiyama za a samu wani mutum ya zo bi salatin wa siyamin wa zakatin, ya zo da sallah, ya zo da azumi, ya zo da zakka da ayyuka na alkhairi, ya tara masu ɗimbin yawa ga baki ɗaya. Walakin ya'ati, sai dai zai zo kuma wa qarshatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha. Ya zubar da jinin wannan saboda hasada, ya ɗauki dukiyar wannan saboda ƙeta da zalunci, ya bugi wannan saboda zalunci, ya yi ƙazafi ga wanci ko ga wani saboda zalunci, ya haukatar da wani saboda abin duniya, ta haukatar da kishiyarta saboda abin duniya.
Ya yi maƙarƙashiya har sai da aka kori wani a wurin aikin shi saboda abin duniya, ya yi kaza da kaza. Duk da ga salloli can, ga azumma can, ga ayyukan alkhairi gabaki ɗaya duk yayi. Sallolin ba na farilla ba, hatta da nafila sai da ya ƙara gabaki ɗaya. Azumin ba na Ramadan ba, hatta da nafilfili yana yi gabaki ɗaya. Na Litinin da Alhamis, na kwanaki 3 a cikin kowane wata, na Arafa yana yi, na Tasu'a yayi, na Ashura duka yayi gabaki ɗaya. To ga wannan halin sai a zo, fa yu'khadhu min hasanatihi, sai a ɗauka daga cikin kyawawan ayyukan shi da ya aikata, waɗancan sallolin gabaki ɗaya, sai a biya wani wanda ya buga, sai a biya wani wanda ya gulmashi, sai a biya wani wanda ya haukata, sai a biya wani wanda ya makazafi a cikin duniya. Wanda zaka samu a cikin al'ummar Annabi Muhammad, akwai wanda zai zo a ranar alkiyama, mutum ɗaya da ya kasance ya ƙwallafa mu a cikin duniya, ya ƙyamace shi, bai son shi a cikin rayuwa, kuma ɗan uwan shi ne musulmi gabaki ɗaya, yayi duk yadda zai game ya ɓata mishi rayuwa a cikin duniya. So wannan mutumin da ya ma haka, ba mamaki duk ibadar ta shekaru kusan 80 a cikin duniya da ya gabaki ɗaya, ita za a yi amfani a biya wancan da ya ƙwallafa ma, ya hasadance shi, ya cuta a cikin rayuwa. Gabanin ma ga wasu mutane nan su ma karin kansu suna jira. Ya ga wani lokaci kaza ya yi gulmashi, ya ga wancan lokaci kaza ya yi gulmata, ya ma wance kazafi, ya ma wani kazafi, ya sa an kori wani, ya yi kaza da sauransu gabaki ɗaya, duk a dalilin hasada. Domin gobe kiyama laysa naka dinar wala dirham, babu dinari ballantana dirhami. Duk wani mansub, duk wani status, wani position da ka ɗauka a cikin duniya, ba za ka gansu ba a gobe kiyama. Da ka mutu duk wannan, wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, duk abin da muka baku na ni'ima kun bar shi a nan cikin gidan duniya. Ba za ka tarar da wani mukami ba gabaki ɗaya. Ka yi zama shugaban ƙasa, ka yi zama kaza a ma'aikata kaza, duka da ka mutu ka manta da su gabaki ɗaya. Da me za a yi biyan bashin da ka ci a duniya baka biya ba? Ka yi tamanin bulus ka ci, da kyawawan ayyukanka, da sallolinka, da azummanka, da karatun Alkur'ani, ga da'a ga iyaye, da kaza da kaza, duk gabaki ɗayansu da su za a yi amfani. Shi yasa mu ji tsoron Allah game da bayyana da sabon Allah a cikin doron ƙasa. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Allah ya ce kada ku yi ɓanna a doron ƙasa bayan gyaruwarta. Wace irin ɓanna tafi shirka da Allah maɗaukakin sarki, a sanya ma Allah kishiya? Wace irin ɓanna tafi irin zinace-zinace, irin luwaɗi a cikin doron ƙasa, irin cin riba a cikin doron ƙasa, irin gulma? Tamaninka gulman wane abu ne mai sauƙi a cikin addinin Allah, ko kazafi, suna daga cikin kaba'ir dhunub, manyan zunubai. Ka ban mutane ga lamuran su mana, ka dubi lamuranka a cikin rayuwa. Kai waye baka amincin cewa zaka tsira gobe kiyama? So duka waɗannan su ne abubuwan da na ɓata mana rayuwa. Ba mu da tsaro a cikin ƙasa, ba mu da tsaro a cikin gidajenmu, ba mu da tsaro a cikin zukatanmu, ba mu da tsaro a cikin addininmu, ba mu da kwanciyar hankali. Dare da rana muna cikin firgici ko da yaushe. Duk wannan a dalilin sabon Allah ne. Ni ina yi, kai kana yi, duka mu muna yi gabaki ɗaya. Me ya kamata? Mu koma zuwa ga Allah. Kamar yadda idan muka daina sabon Allah, muka dawo ta farkin da Allah ya dora mu, wannan abba'a tu'athiru fil ard, tana tasiri a cikin doron ƙasa. Zaka tarar da kwanciyar hankali a koda yaushe. Daman ai an rabu da hanyar Allah ne, shi yasa aka fada cikin wannan bala'in cikin rayuwa. Allah ka shiryar da mu. الثالثة، مسألة uku، رد المسألة المشكلة إلى المسألة البينة ليزول الإشكال. Shine mayar da mas'ala da aka samu saɓani, aka samu rikici, ta kawo mushkila a cikinta, ilal mas'alatul bayyina, zuwa ga mas'ala da ta kasance bayyananna ce, liyazul al-ishkal, saboda wannan rudanin, wannan sabanin, wannan matsalar ta jaye gabaki ɗaya. الرابعة، مسألة huɗu، istifsal al-mufti idha ihtaja ila dhalik. Yima mai ba da fatawa bayani karara, ka mushi wato concrete explanation, ka bayyana mushi mas'ala, ka bayyana mushi abin da kake so ka tambaye, shine istifsal. Ka buɗe ma malami ko wanda zaka tambaya, kana neman fatawa a wurin shi, ka mushi bayanin duk matsalar da ke damun ka gabaki ɗaya ƙwaro-ƙwaro. Kamar yadda ka san idan ka je wurin likita za ka yi consulting in shi ko sai ka mishi bayanin ga rashin lafiyar da ke damu na, ga kaza da kaza. Domin idan ka ɓoye, Ya je ya maka prescribing na maganin da ba haka nan ba, kai ne wanda ka cuce kanka gabaki ɗaya. So kamar haka ne addinin Musulunci. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. So kuma wurin tambayan ma'abuta sani din, a bayyana musu komai gabaki ɗaya. Idha ihtaja ila dhalika, idan ya buƙaci wannan. Saboda Annabi Muhammad bayan an tambaye shi ya ce, shin ko ya kasance akwai wani bunki daga cikin bunkunan jahiliya da ake bauta a wannan wurin? Kaga tambaya ta farko aka ce babu. Na biyu kuma ya ce, ko akwai wani idi daga cikin idukan abatin kafirai da ake a wannan wurin? Aka ce mishi babu. Sannan sai ya ba da amsa. Al-khamisa, mas'ala ta biyar, anna taqsis al-buq'ati bin nadhri la ba'sa bihi idha khala min al-mawani'. Keɓance al-buq'a, wuri, bin nadhri, da alwashi, la ba'sa bihi, babu laifi game da yin shi, idha khala min al-mawani', idan har ya yohonta daga abubuwan da ke hana a iya wanzar da wannan alwashin a wannan wurin. Saboda alwashi ya inganta a sunnar Annabi Muhammad, wanda shine babin mu na gaba insha Allahu ta'ala. So sai an yi duba da in akwai abubuwan da ya kasance suna hana a yi wannan alwashin, ko a wanzar da shi ko a cika shi, ana duba da su gabaki ɗaya. As-sadisa, mas'ala ta shidda, al-man'u minhu idha kana fihi wathanin min awthan al-jahiliyya walau ba'da zawalihi. Hani al-man'u minhu, hanin da ake yi game da wato cika wannan bakancen da aka yi, idza kana fihi wathanun, idan ya kasance a cikin wannan wurin da ake so a je a isar da a cika wannan alwashin da aka yi, idan akwai wani wathanun, wani bunki, min awthanil jahiliya, daga cikin bunkunan jahiliya. Kada kai tamanin kaɗai sai an kawo su Lata da Uzza da Manata ko su ya gusa ko mila. Duk wani bunki da za a ce akwai shi yanzu nan ana bautar shi a kuma bayan Allah, dutse ne, wani gida ne, ko wani wuri ne aka ɗauka ana bauta, ko wani malami ne, ko wani menene, duka dai gabaki ɗaya abin da ke ɗauka alwasan a wannan wurin, duk abin da ya kasance bunki ne ana bautar shi a kuma bayan Allah, yana ɗaukar wannan sunan walau ba'da zawalihi, ko da bayan an kawar da shi gabaki ɗaya. Ko da bayan an kawar da wannan bunkin a cikin wannan wurin, to bai halasta a yanka ga Allah a cikin wannan wurin saboda daudar da ke cikin wannan wurin. Shi yasa malaman sunna game da matsala ta abin da ya shafi mandiri da wani abu da ke da alaka da shi irin harkar gumaka, suka ce ko da a ce masallaci ne wannan, aka zo aka kaɗa mandiri a cikin shi, kamar da malaman suna son ambata cikin littattafai da yawa, ko aka zo akwai na bunki a cikin shi, bai halasta a yi bautar Allah, a yi sallah, a yi karatun Ƙur'ani ko wani abu da ke da alaƙa da addinin Allah a cikin wannan masallacin. Dole sai an rushe shi ga baki ɗaya, an kwashi ƙasar, an je an kawo sabon siminti, sabon menene ga baki ɗaya, sannan har za a zo a gina shi a bauta ma Allah cikin Allah ya amsa, saboda kafircin da aka yi a cikin wannan wurin. So kamar irin wannan ne shi ma karan kan shi, a ce ga gunki a cikin wuri an sani, so idan aka jaye shi ga baki ɗaya sai an mushi wankan tsarki, to shi ma sai zamto la taqum fihi abada, kada ka tsayu a cikin shi har abada, la tusalli fihi abada, kada ka yi sallah a cikin shi har abada, la taqra alqur'ana fihi abada, kada karanta alqur'ani a cikin shi har abada. Dole sai bayan an tsarkake shi ga baki ɗaya. Wannan kenan. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, al-man'i minhu idha kana fihi 'idun min a'yadihim walau ba'da zawalihi. Hani game da yin yanka a cikin wannan wurin, idha kana fihi 'idun, idan ya kasance a cikin shi akwai wani idi, min a'yadihim, daga cikin idudukansu. Su ake magana? Al-yahudu wan nasara aw al-kuffar, kafirai kenan. Walau ba'da zawali, ko da bayan kawar da shi. Wanda wannan shi ya kama da matsalar da ke kusan faruwa a cikin wannan satin na Xmas ko kuma Christmas misali, wanda wannan idun ne min ayadul kuffar, wani idi ne daga cikin idukan kafirai, wanda abin kulle kan bani mamaki a cikin idin ƙasar mu ko da yaushe, duk shekara sai an tattauna kan wannan matsalar. Ya kamata a ce a duk lokacin da aka yi bayani kan matsala, a ce mai wa'astuwa ya wa'astu, mai hankaltuwa ya hankaltu, mai ɗauka ya ɗauka. Baka buƙatar next year idan Allah ya sa kana raye ka iya ƙarin buƙatar wani bayani a ciki, sai fa abin da ya kawo maka rudani a cikin wannan. Wanda babu ko shakka Allah ya ambaci wannan a cikin Alƙur'ani, Annabi Muhammad ya ambata a cikin hadisi masu ɗimbin yawa, malaman sunna sun yi bayani kan wannan. Ba wanda yake inkarin cewa Kafirai murna a ranar Xmas ko kuma Christmas, wannan shirka ne, haramun ne a sunnar Annabi Muhammad. Matsalar da ke faruwa da yasa malamai suke ƙarin bayani a koda shi kan wannan matsalar, saboda ta fi ƙarfin yadda al'umma suke ɗaukar ta. Abu ne da ke da alaƙa da kafirci, saboda ka san me Xmas, ka san me Christmas, ga nasu riyawa su kafirai, rana ce da suke taya murna ta ranar da Allah Maɗaukakin Sarki ya haifu, ranar zagayowar haifuwar Allah Maɗaukakin Sarki, ba fa haifuwar shi ɗan Allah da suke cewa ba, wato Annabi Isa mathalan. Hasha bima kanu yaqulun wa ma yas'imun fi dhalik. Wanda Allah Maɗaukakin Sarki, duk wani mai imani musulmi ya san da cewa Allah ya sha bamban da shi. Ba a buga ma Allah misali da wani halitta daga cikin halittun shi, domin Allah laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Babu abun da yake kama da Allah Maɗaukakin Sarki fi sifatihi wa fi asma'ihi, a cikin siffofin shi da kuma sunayen shi, saboda huwa Allah, shine Allah. Hal ta'lamu lahu samiyya? Shin ka taba jin wani mai suna irin na Allah? Before Allah ba a taba kiran wani mutum Allah ba. Before ya aiko dukkanin manzannin shi, haka ma bayan ya aiko su gabaki ɗaya ila qiyamis sa'a, ba wanda ya taba ɗaukar suna na Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Rabbul Ibad, ubangijin bayi. Duk wani wanda yake rayuwa a cikin doron ƙasa, mutum ne ko aljani ko dabba, duk wasu halittu gabaki ɗaya Allah ya halicce su. Wannan inda ahli sunnati wal jama'a. Komai da ke rayuwa a cikin doron ƙasa da aka ƙirƙira aka yi mai aqida ta ahli sunnati wal jama'a, Allah shine wanda ya halicce shi. Duk abin da ka sani yana rayuwa, duk wani living organism a cikin doron duniya ko a cikin doron ƙasa, duka Allah ne ya halicce shi, saboda faɗin shi a cikin Alƙur'ani, Allahu khaliqu kulla shay, Allah shine mahaliccin dukkan komai. Wannan shay'un in nakira ya zo, wanda ya game komai gabaki da duk abin da za a ce wannan abu ne, to Allah ne ya halicce shi. Ko miye, as-sayyarat wat-ta'irat wal-buyut wan-nas wal-khalaiq kullaha Allah huwa alladhi khalaqaha. Motoci ne, jirage ne, meye meye, duka Allah halicce su. Kada ka kawo ga naka wa min cewa to ai wannan mun san kila mutum ne dan adam ya tsaya kirkire shi. Kai dai kai da abin da Allah ya faɗi. Amirrul ayati kama ja'u, ku bar ayoyi kamar da suka zo gabaki ɗaya, ba su buƙatar tawili. Allah shi ya ce mi ya halicci dukkan komai, to kana buƙatar kama Allah kwaskwarima ko gyara game da abin da ya faɗi ne? Aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a an ambace ta aqida ne saboda me? I'tiqadun ake so a yi a cikin zuciya. Kawai ka yadda a cikin zuciyarka, ya dace da hankalinka ko bai dace ba, kawai ka ɗauka gabaki ɗaya. Wanda da a ce akwai kyakkyawan nufi a cikin zuciyarka, zai dace da hankalin naka, saboda Allah bai buga misali ga bayi ga abin da ya kasance hankalinsu bai iya ɗauka. So Allah Maɗaukakin Sarki, duk wani mai imani musulmi ya san da cewa Allah bai riƙi ɗa ba, saboda Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, Allah ɗaya ne kawai, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba sa'an nan ba haife shi ba. He never begotten, he never begats or not begotten. Allah bai taɓa haifuwa ba, sa'an nan ba a haife shi ba. Lam yattakhiz sahibatan wa kaifa yakunu lahu walad. Bai da mata ba, ta ya za a iya samu ɗani? Wanda wannan duk wani musulmi mumini ya san da wannan gabaki ɗaya. So illa rashin fahimtar addini ne da ya katutu ga al'ummar Annabi Muhammad a wannan zamanin. Mun manta da addinin Allah, mun riƙe kasuwanci, shagullan duniya gabaki ɗaya, har yasa wannan abun ke tasiri ga rayuwarmu, har muke ganin cewa ai kamar abun ya halasta to congratulate Yahudawa ko kafirai a irin waɗannan bukukuwan nasu. Takadu samawat yatafattarn wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibal hadda an da'aw lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. Allah yake cewa sammai da ƙasai gabaki ɗayan sun kusan su cage, ƙasa ita ma karin kanta ta yi cracking gabaki ɗaya, saboda an kira ma Allah ɗa, kuma bai kamata ga Allah ya riƙi ɗa. Wannan iftira'ul kadhib ne ala Allah subhanahu wa ta'ala.
Ƙirƙirar ƙarya ne ga Allah maɗaukakin sarki. Allah baya da ɗa, baya da mata, baya da mahaifi, baya da aboki, baya da ɗan uwa gabaki ɗaya. Huwa Allah, shine Allah kawai. Shi yasa Annabi Muhammad yake cewa la taqumu sa'a, kiyama ba za ta tsayu ba, hatta la yuqalu fil ardi Allahu Allahu, har sai ya zamto a cikin doron ƙasa ba a kiran sunan Allah gabaki ɗaya. Wanda wannan kiran Allah Allah, wasu malamai suna faɗin wannan hadisin da cewa la yuqalu fil ardi Allah Allah. La, ga tsarin wurin faɗin hadisin ba Allah Allah za kira shi ba, la yuqalu fil ardi Allahu Allahu, ba a faɗin Allahu Allahu a cikin doron ƙasa. Ma'ana duk wani abu da yake da alaƙa da tauhidi da imani zai gushe a doron ƙasa. Al'umma za su kuma musulmai ne fa a nasu riyawa, amma kuma suna bauta kaburbura, amma kuma suna sujuda ga rana, suna sujuda ga wata, suna aikata abubuwa da ya kasance suna da alaƙa da kafirai gabaki ɗaya. Wanda kada manta hadisin mu da ya gabata, Nabi Muhammad ya ce Allahu akbar, inna hasunan, lalle ɗannan sunnoni ne, hanyoyi ne. Yace la tattabi anna sanana man kana qablakum, wallahi za ku dinga bin hanyoyin waɗanda ke gabaninku, hadwal quzzati bil quzza, taqa bayan taqa, zira'i bayan zira'i. Yace ko da sun shiga a ramin damo sai kun bi su. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wanda gashi yana faruwa a yau, ya zamto a rayuwar mu yanzu duk abin da Yahuda suke sai mun aikata, duk abin da kafirai suke sai mun aikata, da hujjar cewa abokananmu ne wurin aiki, abokananmu ne wurin kasuwanci, muna zaune da su a unguwa ɗaya. Wannan jahiltar addinin Musulunci ne. Ai akwai ahkam ahli dhimma, hukunce hukuncen da ke da alaka da musulmi da kafiri a zaman ku a ofis ɗaya, a zaman ku a shago ɗaya, a zaman ku a makaranta ɗaya, even the campus life da ake a universities ko a schools, rayuwa da ake tsakanin ɗalibai kafirai da musulmai a jami'a ko a secondary schools ko primary schools ko nursery schools, duka gabaki ɗaya akwai hukunce hukunce a addinin Musulunci. Hatta a office wannan fa ya kasance ƙa'idar shine mi? Lakum dinukum waliya din, addinin kuna gare ku, nawa na gare ni. Wanda baka jin abin da Allah ke faɗi a cikin Alƙur'ani game da sharrin Yahudawa? Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yuruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna yaƙar ku har sai sun ga su raba ku da addinin ku matsawa iyawarsu cikin rayuwa. Kai kana bacci a cikin dare, su ko ba su bacci. Kullum ƙoƙari suke su game sun yi bullo da hanyoyin da za su raba musulmai da addinin su gabaki ɗaya, wanda ya kuka kala kala ba wanda ba sa yi wurin ganin cewa sun yi wannan. Wanda kana zaune a gidanka a ƙasarka ta musulmai, ba Yahude yana wata ƙasa can daban, amma kuma shi ke controlling ɗinka gabaki ɗaya, sai abin da ya saƙa maka kake yi. Ba ma samu wannan ne. Shi yasa Allah ya ce ma Annabi Muhammad, ka ji fa, Annabi ake isar da wannan hukuncin ba shartan zuwa gare shi, wanda mu al'ummar Annabi Muhammad mun fi cancanta mu hankaltu da wannan. Walan tarda anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Abadan ba zai taɓa yiwa ba. Allah ya kawo walan, wanda lan tana daga cikin adat ɗin da kan akan mi abadiyya. Har abada Yahudawa ba za su yadda da kai ba da Nasara, ba za su karɓi addininka ba, ba za su samu amintuwa da kai ba har sai sun mai da ku zuwa ga addininku, har sai kun dinga bin tafarkinsu. To a yau ko da a ce bai zamto kana rataye cross ba a wuyanka, ta ma kuma ai zuciyar taka gabaki ɗaya ta kasance mai ba abin da ke cikin ta illa mi ɗabi'un Yahudawa, tunaninsu, rayuwarsu, komai nasu gabaki ɗaya. To shine abin da ke ba mu a cikin rayuwa har muke ganin cewa idan lokacin Xmas yayi ko Christmas za mu iya ta hani a gare su, mu congratulating insu, happy Christmas ko happy Xmas mathalan. Duka ana samun wannan gabaki ɗaya, wanda wannan jahilta abin da ke cikin Qur'ani ne da hadisin Annabi Muhammad. A lokacin da ka ce mishi kana taya shi murna da Xmas, me kake ce mishi? Kana taya shi murna da ranar zagayowar haifuwar Allah. Wanda da ka faɗi wannan kai karan kanka, to ka fita a cikin addinin Allah ijma'an gabaki ɗaya. Faɗin wannan kalmar, congratulating them ga irin waɗannan events ɗin nasu ko rituals ɗin su ko festivals ɗin su gabaki ɗaya, haramun ne a sunan Annabi Muhammad. It is not permissible to any Muslim person To congratulate them in this kind of festivals or rituals or events. Forbidden, prohibited in Islamic religion. Haramun ne addinin Musulunci, baya halasta. Saboda ka yadda da su ne, ka yi muwafaka da su ne, you participate in this. Ka shiga ne a cikin wannan, in ma da bakinka ta hanyar taya su murna. Ba su kaɗai ba, da New Year ne wannan fa, Halloween ne, waye-waye, Valentine's Day ne, duka kai baka da alaka da su matsayinka na musulmi. Musulunci ya shata maka wannan hanya, ya zana maka layi, kada ka daɗa ƙetare su a cikin wannan. Ana magana kan tauhidi da imani ne, shi yasa da aqida, ba magana ake ta sallah ba ko azumi ko zakka. Abin da ke sa Allah ya karɓi imanin ka ne, ya karɓi addinin ka, ya karɓi sallah ka gabaki da shi ake magana. So kai ko kana ganin cewa ai abokinka ne, ila he is your classmates, abokinka ne na makaranta ko kuma wurin aiki ko wurin mai da sauransu. Ai idan baka mashi ba, zai ga cewa rashi zai ɓaci a cikin wannan halin. Ko game wato ashe kenan akwai munafunci a cikin zaman ku. Ai da ma haka ne gabaki ɗaya. Tsakanin kafiri da musulmi ba wata alaka gabaki ɗaya. Muhammadun Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Baka da alaka da kafirai gabaki ɗayansu. Idan kasuwanci ne, wani business transaction ne ya hada, a yi. Zama ne a gida ya hada misali, a yi. Tun da ka kallafa ma kanka wannan cikin rayuwarka. Zama ne a ƙasa ka je taso wurin aiki, a yi. Amma abin da ke da alaka da addini ya kamata a ce mi kowa ya tsaya da nashi gabaki ɗaya. Shi yasa Allah yake cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Ba zai taɓa yiwuwa ba ka samu wasu mutane da suka yi imani da Allah da ranar lahira suna so, suna ƙaunar waɗanda ke kyamar Allah ko manzon shi, walau kanu aba'ahum, ko da ko iyayensu ne, ko ƴan uwansu ne, ko danginsu ne. Waɗannan su ne Allah rubuta imani a cikin zukatansu. Kai baka a cikinsu ne? Idan an haɗu a wurin aiki, good morning, good evening, good afternoon, duka shi kaɗai ne gabaki ɗaya. How are you, how, duka shi kenan. Amma abin da ke da alaƙa da irin waɗannan bukukuwan, ya kamata mu zanto a cikin ilimi ga addininmu kan me ke cikin su gabaki ɗaya. Tsantsar kafirci ne. Allah ya haramta wannan, Annabi Muhammad ya haramta wannan. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, in ji Annabi Muhammad. Duk wanda ya kama da wasu mutane, to shi na daga cikin su. Allah ya yafe shi gabaki ɗaya. So ka tabbatar da cewa a lokacin da zaka taya su murna kai ma, saboda ma'aikatar ku ɗaya, ofis ɗin ku ɗaya, kuna kasuwanci, abokin kasuwancin ka ne, saboda kada ka rasa kasuwanci kenan gabaki ɗaya, ka san da cewa mi Allah ya yafe ka gabaki ɗaya. Ka san haɗari da girman musibar da ke cikin wannan kalmar Happy Christmas ko Xmas. Wannan kafirci ne a sunnar Annabi Muhammad. Faɗin kalmar, ko da baka yi itiqadi ba, kada ka cewa ai kai ka faɗi saboda samun maslaha, kasuwanci kuke da kai da shi, ofis ɗaya kuke gabaki ɗaya, ko mai gidanka ne shi. Musulunci ba a duba da wannan. Allah yana duba da aiki ne da kuma abin da ke cikin zuciya. So ga irin wannan matsalar, ko da ka faɗi kai a zuciyarka don ƙara inganta alaƙar ku ne ta kasuwanci ko zamantakewa, ka san da cewa shi ma karan kan shanan fami kana barin addinin Musulunci. Allah ya riga da ya haramta wannan. La tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim. Kada ku jibinci mutanen da ya kasance Allah ya fushi da su. Me kake da wanda Allah ya tsine mana albarka ne gabaki ɗaya? Shi fa ya ce baya son Allah, ai shi yasa ya jingina ma Allah da. Kai ko kai iman da cewa Allah shi kadai ne, ba shi da ɗa gabaki ɗaya, shi yasa kake bautar shi. Saboda da ashe na siffa irin ta mutum, to da me amfanin bautar shi gabaki ɗaya? Amma Allah huwal qadir, huwal ali, huwal wahid al farid, shi kadai ake bauta. Shi yasa ya cancanci sunan Allah, kuma bai samu sunan al-khaliq ba ko al-bari bayan ya halicci halittu, kamar yadda malaman tauhidi ke ambatawa, irin su Tahawi, irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, irin su Ibn Qayyim al-Jawziyya, irin su Muhammad Ibn Abdul Wahhab, malaman sunna da yawa. Shi yasa Abdullahi dan Abbas, habarul umma wa imamul a'imma, Allah ya kara mishi yadda, yake cewa faɗin Allah a cikin Alqur'ani a cikin Suratul Furqan, wallazina la yashhaduna az-zura wa idza marru bil lagwi marru kirama. Yace muminai bayan Allah su ne waɗanda ba sa halasta azzur. Yace azzur a nan a tafsirin da ya shine Cewa a ayadul kuffar, idi dukan kafirai, kamar irin Kirsimeti da wani abu da ke da alaka da wannan gabaki ɗaya. Shi yasa kai musulmi ka zamto a cikin fahimta na addininka. Idan ka jahilci addinin Allah, mai ka samu a cikin rayuwa? Ballantana wannan abun da ke da alaka da imani da kuma addini, tauhidi gabaki ɗayan shi. So ka ji abin da malam ke ambatawa a cikin wannan wurin. Lalle tabbas wannan haramun ne. Fatawar lajnati da'ima lil buhus al islamiyya wal ifta wad da'wah wal irshad sun ambata wannan fa da cewa taya kafirai murna a irin waɗannan bukukuwan nasu haramun ne, baya halasta a sunnar Annabi Muhammad. Kalma mafi sauƙi kenan da za a bashi, amma a bayanta shine mi? Kafirci ne wannan gabaki ɗaya. A cikin mujallar na uku, fatawa ta 21,666. Haka ma a Sheikh Abdulaziz ibn Abdullah bin Baz rahimahullahu ta'ala ya ambata a cikin Majmu'ul Fatawa wa Maqalat Sheikh bin Baz, shi ma a fatawa ta 666 a mujallar na uku, shi ma ya ce wannan mai la yajuz zalika, hadha haram fi dinil Islam, haramun ne. Muhammad ibn Salih al-Uthaymin shi ma a cikin Majmu'ul Fatawa nashi da fatawa Nurun ala Darbi duka sun haramtar da wannan gabaki ɗaya. A Sheikh Salih al-Fawzan duka sun haramtar da wannan. Sahabban Annabi Muhammad, Abubakar As-Siddiq, Umar al-Faruq, Uthman ibn Affan, Ali bin Abi Talib, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar, su Aisha, sabban Annabi Muhammad da yawa duka sun haramtar da wannan. Cikin tabi'ai da tabi'ut tabi'in da tabi'u atba'i tabi'ina duka sun haramtar da wannan. Ba za ka samu wani malami na musulunci ba wanda ya kasance ahlus sunna sai face ka tarar da yana biye da wannan fahimtar gabaki ɗaya. Haramun ne taya kafirai murna irin waɗannan idudukan nasu gabaki ɗaya, waɗannan bukukuwan nasu. Haka ma cin abincinsu shi ma haramun ne. Sa'an nan yanka musu dabbobi shi ma haramun ne. Duk wani abu da yake da alaƙa da wannan gabaki ɗaya kafirci ne. Me yake bayan wannan? Bayan shi shine mi? Ko da a ce kai baka yadda ba, amma kuma ka taya su, ka yi mukhalatar su a cikin wannan abun. To duk wanda ya kama da wasu mutane, ba kaɗai shiga cikin lamuran su ba, hatta da agaza musu a cikin wannan ya shiga a ciki. Nawa ake samu a cikin wannan bukukuwan inda zaka samu yaran mu mata ana ba su soye-soyen abubuwa, soye-soyen kaji, dafa abin nan, cincin ne, waye-waye, duka ana yi gabaki ɗaya. Ya kamata mu dinga jan hankalin al'umma mu game irin waɗannan al'amuran gabaki ɗayansu. Alaƙar da ke tsakaninmu da su tana nan gabaki ɗaya ta kasuwanci a yi, amma game da addinin mu kan wannan, so baya halasta cin yankansu, cin abincinsu. Inda za ka samu a yau, saboda rashin fahimta da jahilta addinin Allah, musulmi ke takawa ta kanas ta Kano zuwa abin nan, irin wa'annan oparot ina da sauransu, ko don ya ci abinci. Nawa ake samun cikin wannan? Ya sha drinks, ya yi mai shi ga nashi tamani, wannan fa banza ta faɗo ga baki ɗaya. Ai ba a cin banza sai an zama banza cikin rayuwa, za ka rasa addininka. Wannan kafirci ne, baya da kyau ga baki ɗaya, saboda rashin fahimta addinin Allah ne. Kuma ba waki kila musulmai ba sa wannan, shi yasa ba sa sakin wannan irin kwajajar ko da banza a dinga ci, saboda wanda ya kasance ci makwance ne wannan fa kullum banza yake so ya samu gabaki ɗaya, ba ci matsayi ba. Allah ka shirye da mu. So wannan baya halasta. Mu isar da matsalolin. As-samina, mas'ala ta tara, annahu la yajuzu alwafa'u bima nazara fi tilka albuq'ati li'annahu nadharu ma'asiya. Lalle baya halasta cika wannan alwashin fi tilka albuq'a, a wannan wurin, li'annahu nadharu ma'asiya, domin wannan alwashi ne na sabon Allah. At-tasi'a, mas'ala ta tara, al-hadar min mushabahati al-mushrikin fi a'yadihim, tsawatarwa game da kama da mushrikai fi a'yadihim, a cikin bukukuwansu, walau lam yaqsidhu, ko da mutum bai nufi wannan ba. Ka ji abin da muka ƙara bayani kenan. Ka yi mushaba kama da su wannan fa, kai ma ka je ka samu hulla ka ɗora ga kanka tasu, ka samu wani abin nan kyalle ka rataya, ka samu duka wannan baya halasta, haramun ne. Ko da ka ce kai baka nufi wannan ba, ai abokinka ne, ka tura mishi message ta waya, ta WhatsApp ne, ta Facebook ne, ko ta Instagram ko TikTok ko wani abu da ke ko wannan SMS, abun nan SMS, abun nan message ne, duka ba halasta, haramun ne. In kun haɗu wannan fa kawai good morning shikenan, Sunday ya ne, Michael ya ne, shikenan kawai gabaki ɗaya.
Amma wannan fa baya halasta. Allah ka shirye da mu. Kada ka ce kai baka nufi wannan ba. Al'ashira, mas'ala ta 10, la nazara fi ma'asiya, babu alwashi a cikin sabon Allah. Alhadiya ashira, mas'ala ta 11, la nazara libni adam fi ma la yamlik, babu alwashi ga dan adam a cikin abin da baya mallaka. Duka Allah madaukakin sarki ya haramtar da wannan. Ƴan uwa musulmi, mu tsaye kan addinin Allah, mu bauta ma Allah kan basira, mu nisanci dukkanin abin da Allah baya so. Waɗannan bukukuwan babu abin da za ka ƙaru da su a cikin rayuwarka, ba sa ƙara ma komai cikin rayuwa, sai dai su samu maka tawaya a cikin addininka. Waɗanda ke amsa abinci su ɓoye su ci, ba za su yi gaba al'umma, wannan munafunci ne. Domin da ka ci ɓoye da ka ci bai ɗaya ne gabaki ɗaya. Ka dai faɗa wannan gabaki ɗayan shi. Allah ka shigar da mu. So akwai lamura sosai cikin wannan fa, wanda duk musulmi ya riga da ya san da cewa mi dai kawai wannan kada kawo cewa wasu malamai sun halasta cewa ana iya ci, jaye wannan gabaki ɗaya. Wani irin yunwa nake gare ka da za a ce dole sai wannan lokaci zaka ci abincin kafirai? Idan ba lokacin ba, kana iya sayan abincin su ka ci wannan fa, ai ba haramun ba ne shi. In ba wanda zan ci abincin Allah haramta shi ba misali. Dan ka dai san koda ba lokacin Xmas ba, ba za ka je ka ga naman kare an kasa ba ka je ka ci misali, ko na alade misali fa. Balantana kuma yanzu da za su zo su yi girkin su su dafa, baka san da wani mai aka yi amfani ba. Kila man kare ne aka dafa aka yi nama da su, ko ba haka ba? Kuma ka ce ka ci. Allah ka shigar da mu. So mu tsaya kan addini mu, ƴan uwa musulmi, ba kyau a cikin wannan gabaki ɗaya. Kana iya musu bayani su karan kansu, musuluncin mu ya haramtar da wannan, addinin mu bai da wannan ba gabaki ɗaya. Allah ka ba mu ikon fahimta, ka sa albarka cikin rayuwar, ka bar mu cikin addinin mu. Ya Allah, ka saka ma kowa da alkhairi, ka biya dukkanin bukatocin mu na alkhairi, ka saka ma iyayen mu da alkhairi da malaman mu gabaki ɗaya da dukkan daukacin al'ummar Annabi Muhammad. Ya Allah, ka gafarta mu dukkanin kurakuran mu. Ya Allah, ka gafarta mu dukkanin al'ummar Annabi Muhammad kurakuran su, waɗanda ke raye da waɗanda ba sa raye. Masu kula da wannan masallacin, Allah ka saka masu da alkhairi, ka sa wannan cikin mizanin ayyukan su a gobe kiyama, da ɗalibai da sauran al'umma gabaki ɗaya duka, Allah ka saka mana da alkhairi. Ya Allah, dukkanin bukatocin mu na alkhairi Allah ka biya muna, miyagu kuma Allah ka baddala zuwa ga alkhairi. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya a cikin ƙasar mu ta Najeriya. Allah ka ba mu zaman lafiya a cikin ƙauyukan mu na Sokoto da ƙauyukan mu na Zamfara da ƙauyukan dukkanin musulmai a cikin duniya. Ya Allah, wannan ban sifar ta 'yan ta'adda, Allah ka mana ƙarshen ta gabaki ɗaya. Allah ka ba mu ilimi mai amfani, Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Allah ka biya dukkanin bukatocin mu na alkhairi. Marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ƙara musu lafiya. Allah ƙara tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka azurta mu da mutuwar shahada. Ya Allah, ka sa ikhlasi a cikin dukkanin ayyukan mu. Allah ka saka mana da alkhairi ga baki ɗayan mu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Akwai tambaya ne? Kamar da ake magana. Saboda satin can malam yayi magana kan cewa akwai wasu da suke buƙatar su yi tambaya wata rana wurin karatu. So kuma duba da ƙurewar lokaci, in ba ma samun damar shigowa cikin lokaci saboda yanayin karatu da dai wasu abubuwa. So in ba da damar cewa duk wanda yake da tambaya zai iya rubutowa, saboda sometimes faɗin kai tambayar yana cin lokaci shi ma, ga yanayin da lokacin yake gabaki ɗayan shi insha Allah. Ai babu ko? To.